Shin kun lura cewa a kwanan nan hacking ɗin WhatsApp yana ƙaruwa? Ta yanda idan kana amfani da kafofin sada zumunta za ka dinga ganin mutane suna posting disclaimer cewa an yi hacking account ɗin wannan, an yi hacking account ɗin wane, da abin da aka turo muku ku yarda da shi. Wataƙila hakan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa hukumar nan ta NCC, wato Nigerian Communication Commission, wanda harkar sadarwa ta yanar gizo da kuma ta waya gaba ɗaya take ƙarƙashin ta, ta fitar da wata sanarwa a yau ɗin nan, inda take umartar mutane a gaggauta wurin activating two factor login ko kuma two factor authentication akan WhatsApp ɗinsu. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani. Zan yi amfani da wannan damar wurin roƙar ku, idan yau ka fara zuwa shafi na, ku danna mun subscribe idan a YouTube ne, idan a Facebook ne ku danna mun follow, idan a TikTok ne shi ma ku danna mun follow da share. Domin hakan shine zai ba ku damar karuwa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka saki. Jazakumullah. Ga wanda ya sa bibiya ta na, ina yawan gaya mutane duk wata manhaja da kake amfani da ita ya kasance ka kasance ka kulle ta da two factor login. Yawanci two factor login yakan faru ne ta hanyoyi guda biyu zuwa uku. Most common one, wato wanda mutane suka fi sani, shine wanda za a turo maka wasu lambobi guda shida zuwa takwas ta message. Bayan wannan kuma akwai wanda ake amfani da authenticator ko kuma hard token. Na uku kuma zaka iya sa wani pin wanda kai ka sa shi, pin ɗin kai ka riƙe. Shi WhatsApp two factor authentication yana amfani da pin ne, saboda dama ai shi WhatsApp babu yanda za a yi ka iya sa WhatsApp akan waya idan dai har baka da layin kusa da kai. Ta haka ne 'yan damfara suke mutane dabara, su kira ka su ce maka turo musu wasu namba wanda za a turo maka, za su baka kuɗi ko za su sa maka wani free data ko wani abu, wanda mutanen mu da yawa, ko kuma in ce mutane da yawa, sukan faɗa wannan komar. A can lokuta da dama baya, idan kai activating two factor login akan WhatsApp ɗinka ka manta, ka shiga matsala, saboda dole sai ka rubuta WhatsApp saƙo cewa ka samu matsala da two factor login ɗinka, ka manta shi, wanda saƙon yakan ɗauki wurin sati ɗaya kafin su yi resetting. A cikin sauye-sauyen da WhatsApp suke kawo, sun kawo wata dabara inda za ka yi adding email address. Idan kai adding email address ɗinka, ko da ka manta two factor login ɗinka, za ka yi amfani da email ɗin wurin resetting wannan two factor ɗin. Amma mutane sukan yi wani kuskure akan email. Na sha samun saƙonni akan haka. Mutum zai buɗe email ɗinsa da number waya, sannan kuma ya bari number wayan nan ko a kulle layin, ko kuma ya manta layin, ko kuma ya je ya sake buɗe wani email da wannan number waya, sai ya shiga ruɗani. Idan ka tabbatar cewa email ɗinka ka buɗe number waya da shi, ya kamata ka yi guarding wannan number wayar, kar ka yadda ka rasa ta, musamman idan ka tabbatar cewa wannan email ɗin yana da muhimmanci sosai a wurinka. Yanda ake sa two factor login a WhatsApp ba wani abu ba ne mai wahala. Idan ka shiga menu ɗin shi, ka shiga settings, za ka shiga privacy and security. A nan za ka ga two factor login a can ƙasa. Kana ganin two factor login a can ƙasa, za ka shiga. Kana shiga zai tambaye ka sa pin idan da baka sa pin ba. Kana sa pin, sai kuma ka je a can bayan kai creating pin ɗin, za ka sauka ƙasa ka je ka yi adding email address. Saboda kamar yadda na gaya muku cewa email address zai taimaka maka idan ka manta pin ɗinka. Duk da cewa manta pin ɗin yana da matuƙar wahala, tunda WhatsApp duk bayan awa 72 da sa pin ɗinka za su sake nema ka sake sa pin ɗin saboda kar ka manta. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Idan shirinmu na burge ka, ka dinga taimakawa da share da like, wanda hakan shi zai bani ƙwarin gwiwa wurin sake zaƙulo muku irin wannan sababbin shirye-shiryen. Jazakumullah, sai mun sake haɗa wani shiri na gaba.